Gari ya waye, ba wata harka aka je ma aka tashi hannu rabbana.
Allah da Annabi a taimaka min, barayi, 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 a taimaka min, barayi,
barayi, bari in yi ta kaina. Ba zan da
Wani irin ofisa ne yana ba ka taimaka min kuma na ka gudu.
To ya ba zan gudu ba, an gaya ma mahaukaci ne ni, in je a harbe ni a banza a wofi.
Me ya amfanin ka? Ba ka bada rayuwarka ne don ka kare rayuwar al'umma ba? To ai ka ko da za ka iya rasa rayuwarka.
A gidan babanka muka yi haka da kai? 'Yan sandan nawa ake biyan mu albashi gaba ɗaya?
Oh, inda na fuskanta yanzu 'yan sanda ba aikin Allah kuke ba, aikin kanku kawai kuke. Kawai ku sami 'yan canjin ku sa a aljihu.
Ka ga malam, idan report ka kawo kawai ka zo ka biya kuɗi ka cike takarda ka ci gaba da tafiya.
Ai ba sai na cike report ba, ai tun daga barayin nan ba nisa suka yi ba, suna nan baya sun zo da bindiga AK-47 47. Kawai ku je ku yebo kayan aiki, kawai ku yi kansu kawai shine, ai ba sai na wani cike report ba.
Ce da bindiga ƙirar AK-47, a ka je ka ga DPO, wannan aikin ya fi ƙarfi na gaskiya.
Ne ma ofis ɗin DPO ɗin, okay nan ne. Salamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Yawa DPO, ƙara na kawo ne wallahi.
Ina jin ka, faɗi matsalar ka da take tafe da kai.
Yawa ofisa, abin da yake tafe da ni dama barayi ne suka zo da bindigar su ƙira AK-47 suka zo suka addabe mu. Dan tare da su ma muka taho ofis ɗin nan ma da ƙyar na samu na sha na shigo nan. To na samu na ɓace musu ma shine ba su ganni ba.
Ban fahimce ka ba, ka ce da bindiga ƙirar AK-47?
Wallahi yallaɓai ba iya yake ba, har da makamin ƙare dangi. A'a yallaɓai, ya kuma na ka ka ce na ce ma ga su nan sun yi
Ai na ɗan ɓuya ne, duk cikin aiki ne.
Salon aiki kuma a haka?
Kai yaro, kakkare na ma hankali mana.
Haba DPO, ka kwanta sai ka ce wani mai kamun fara, ba dole in yi magana ba. Ka miƙe mana.
Kai, ba fa tsoro nake ji ba.
Ok, na gane.
Ka ji da kyau, mu ba matsorata ba ne.
Ok, na gane. To ni yanzu abin da nake so kawai DPO, ka haɗa bataliyar 'yan sandan ka kawai mu je a kawo ƙarshen wa'annan 'yan bindigar da suka addabe mu, saboda kullum cikin barazana muke.
Ai yanzu ma yadda ake ciki 'yan sandan nawa ba sa nan.
'Yan sandan ba sa nan kenan.
Wallahi sun fita kamo wani mai laifi ne, wani tantiri suka tafi kamowa.
Ba matsala DPO, ai kawai ku shiryo ku biyu ma za ku ɗan rage wani aikin aikan su ƙaraso, ba matsala, kawai ku shiryo DPO.
Wai kai daddawa ce akan ka ko dusa ce? Na gaya ma yara na ba sa nan.
Ai gani ne ba dole sai da su ba.
Adalla malam, koya min aiki na za ka yi komi.
Ai ba magana koya aiki ba ne DPO, ai gani ne ko ba su ma ku biyu kun isa ku zo ku yi aikin nan DPO, saboda ku biyu ma ai za ku yi maganin su ma, ba dole sai da wasu ba.
Kai, wannan fa ba matsalar mu bace, matsalar sojoji ne, don haka ku je ku same su, su za su yi muku wannan maganin matsalar, don wannan ba matsalar mu bace.
Haɗa ku da su yallaɓai ai da abu ɗaya ne.
Uban wa ya gaya ma da mu da su duk abu ɗaya ne?
Don haka ne ma ba ku da amfani kenan, tunda ba za ku iya mana maganin matsalar mu ba, to mu ba ku da amfani a gunmu, da ku da zero duk ɗaya kuke a gunmu.
Kai, ka manta a gaban wa kake ko kake faɗa wannan magana? A gaban DPO kake, to yanzu zan sa a samun kai a cell.
Abin da kuka iya kenan, ku kama mutane ba laifin gaira ba dalili ku sa su a sel, abin da kuka iya.
Kai, ka shiga taitayinka.
A'a, taitayo na zan shigo ba taitayi na ba. Ni fa yanzu fa na ma daina tsoron 'yan sanda tunda na fuskanci ma kun daina aikin Allah, aikin haram yanzu kawai kuke yi. Ta haka ni na ma daina jin tsoron ku.
Kai, wannan abun naka ya ishe ni, idan report za ka shigar ka shigar ka ware, idan ba shi za ka shigar ba ka kama hanya ka bar mun nan gun. Zo sai cika mun kunne kake da waye mutu waye da waye mutu waye rawa, ba na son surutun banza da wofi, ka kama hanya ka kawai ka bar nan in ba report za ka shigar ba.
Report nan na kawo kun ki karɓa, ku zo mai magani 'yan ta'adda kun ki zuwa.
Har sau nawa zan faɗa ma, na gaya ma wannan ba aikin mu bane, aikin sojoji ne, ku je su za su yi muku aikin mu, wannan ba aikin mu bane.
To amma ai na ga da abokan aiki ne, in ba sa nan za ku iya kama musu.
Wai har sau nawa zan gaya ma ne?
Ai ko sau miliyan za ka faɗa yallaɓai, ni ba zan fahimta ba saboda an ƙi bi mana haƙƙin mu, an zalunce mu, an ƙi bi mana haƙƙin mu.
Ban gane an zalunce ku an ƙi bi muku haƙƙin ku ba. Wannan magana ce a buɗe, na faɗa ma wannan ba aikin mu bane, aikin sojoji ne.
Kenan da babu sojojin duk kashe mu za a yi.
Kai, wai kai mene matsalar ka?
A matsala ta an ƙi saurara ta, amma na san me matsalar, ga wata 100,000 sai a sha mai. A'a, wannan kuma waye ke kira na? Hello? Eh, ina jin ka. Ok, in dawo. Sun zo sun kwaye komai ma na garin kenan. Ba su bar komai ba, duka sun kwaye. Da shi kenan, zan dawo, ba matsala, ban ma shigar ba dama, ga nan zan taho yanzu yanzun nan. Ok to, eh yanzu zan taho, yanzu zan taho, ba matsala. Shi kenan, mun bawa Allah. To gashi nan, Kun ƙi zuwa, sun zo sun ƙwaya komai.
Yanzu ka gane, ka kawo 100,000 nan a statement, za a lalubo su duk inda suka shiga.
Ai da in ba kuɗin nan yallaɓai, wallahi ƙwara in ba wa ɗan giya, wallahi ƙwara in ba wa ɗan giya kuɗin nan da in baka dai kuɗin nan. Inda wannan ai zalunci ne, kun zalunce mu, kun cutar da rayuwar mu. Muna kawo muku ƙara tun ɗazu, ya kamata a ce kun zo kun kama 'yan bindigan nan, amma ba ku zo ba. Gashi yanzu har sun zo sun mana aika aika sun ware, bari in ware kawai ma, ni ba ma amfanin tsaya.
Ka gane yaro, ka dawo ka bada ko 30,000 ne, za a lalubo su. Ni na gaya ma, yara na suna dawowa za a shiga bincike, za a lalubo su.
In ba ku 30,000? To dan ba ku kuɗin nan ƙwara in ba karuwa, ba a so ko ku je can.
Ka gane, zo ka bada 10,000 a rage ma.
Kai, yallaɓai, ko sisi ba zan baka ba a kuɗin nan. A to ga kuɗi dai ka gansa ₦100,000, amma ko sisi ba zan baka ba. Azzalumai. Abin da kuka iya kenan.
A'a, ka zo mu sa labule mana yaro.
A'a, ba labule za mu sa ba, ƙofofi za mu sa. Azzaluman banza, azzaluman wofi, macuta.
Kwa huu mnara ulioingia.